Gaskiya ne an wayi gari da wani sabon labari wanda ya faru ga shi mai girma Sardaunan Kano Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Gaskiya ne ya samu takardar gayyata daga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, cewar shi sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya yana son zai gan shi akan wasu dalilai, wanda shi ma dai har yanzu bai san makasudin kiran ba, bai san dalilin kiran ba, amma dai kamar yadda ya samu labari kuma ya tabbata a kansa tun bayan lokacin da aka yi ta kiran sunansa a matsayin zababben sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya, shi kuma ya bayyana cewar gaskiya bai tsaya takara ba kuma baya cikin wannan jam'iyya, saboda haka ba zai yadda ya karɓa abin da bai zama halak ɗinsa ba. Tun daga wannan lokaci hukumomi daban-daban da kuma muhimman ƙungiyoyi, organization na gida da na waje, suke ta kiransa, suke jinjina masa, wasu ma sun bashi lambobin yabo dangane da abin da ya yi, wanda ana ganin a ƙasa kamar Najeriya mutane suna rigima ma akan councilorship, yanzu kuma gashi wani ya zo ya zama zababben sanata, amma kuma ya ce ba zai taɓa karɓar abin da ba nasa ba. Wannan ta sa ana ta yi masa fatan alheri. To shi ma dai mai girma Sardauna yana zaton duka dalilin bai wuce wannan ba, amma dai gaskiya ba shi da tabbas, sai ya je ya ga kiran, ya ji makasudin kiran, sannan zai gaya wa duniya makasudi. Dan abin da nake so in sanar maka ma, gobe gobe mai girma Sardaunan Kano zai bar Kano zuwa Abuja domin tabbatar masa da bizarsa ta tafiya America, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru.